Babban malamin addinin Islama a ƙasar Najeriya Ahmed Gumi ya maida kakkausan martani ga shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana a cikin wani jawabinsa cewa ba za a kafa shari'a Musulunci a ƙasar Burkina Faso ba. Ibrahim Traore ya bayyana haka ne a lokacin da yake bayyana cewa a ƙasar Burkina Faso akwai mutane da suke biyan wani addini da ba addinin Musulunci ba. Cewa a kafa shari'ar Musulunci a ƙasar da take da wasu mutane da ba sa goyon bayan addinin Musulunci rashin adalci ne ga ƙasa. Dalilin da ya sa babban malamin a Najeriya Ahmed Gumi ya maida kakkausan martani cewa shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore yaro ne kuma baya da sanin sarƙaƙi da take a cikin addinin Musulunci, kuma kuskure ne idan ba a yi shari'a ba. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana cewa ba za a kafa shari'ar Musulunci a Burkina Faso ba. Maganar da ta kawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya bayyana cewa ƙasar Burkina Faso ƙasa ce da take da mutane a addini daban-daban, cewa a kafa shari'ar Musulunci ga waɗanda ba musulmai a ƙasa ba rashin adalci ne wa ƙasa. Shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya bayyana cewa ni musulmi ne kuma da nake biyar addinin Islama, amma a ƙasar ta Burkina Faso da nake jagoranta akwai mutane da suke biyar addinai da suna da shari'o'insu da ƙa'idojinsu a addinansu. Cewa a kafa shari'a Musulunci a mutanen da ba musulmai ba ba adalci bane wa ƙasa. Sojojin Iran sun gargaɗi ƙasar Birtaniya cewa idan ta ba da dama ga sojojin Amerika suka yi amfani da sansanin jiragen saman ƙasar Ingila aka kai ma Iran hari, lallai ne cewa sojojin Iran za su kai harin ramo gayya a ƙasar Ingila. Wannan ya biyo bayan da sabon firaministan ƙasar Birtaniya ya bayar da dama ga sojojin Amerika da su yi amfani da sansanin sojojin Ingila wurin kai ma Iran hari. Sojojin Iran sun bayyana cewa duk wani hari da aka kai wa Iran da sansanin sojojin Ingila, lallai ne cewa za su mai da harin ramo gayya ga ƙasar Ingila. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE Dubai ta bayar da wani coordinate na sirri ga sojojin Bahrain da Kuwait suka kai hari ga Iran. A karo na farko da sojojin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE Dubai, Bahrain da Kuwait suka tsara tsararren hari ga Iran. Sojojin sun kai harin ne a wurin ajiyar makamai da makamai mara matuƙa drones na Iran. Jaridar WSJ ta bayyana cewa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE Dubai ce ta bayar da sirri a kai hari ga Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar kai hari ga wurin ajiyar makamai ƙarƙashin ƙasa na Iran. Donald Trump ya yi barazanar kai hari ga Pickaxe Mountain, wurin ajiyar makamai na ƙarƙashin ƙasa da makamashin nukiliya na ƙasar Iran. Iran ta maida missile da uranium ɗinta a ƙarƙashin ƙasa.